Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.
Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.
Ya sarkin da ya kagi duniya ya sa jagoranci. Wasu na mulkar jama'a da cutuka da tsabar zalunci. Shugaba ɗaya ne da ya zo duniya ta samu cikar 'yanci. Bisa sababbin tsari ya yi ta nuna yadda ake kowa ya kwaikwaya.
Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.
Rabu ƙara salatin kagun jarumi kuma jagora, wanda ya ba da gudunmawa kowa ke samun nasara. Da alaye da sahabi masu kyawawan fikira, su ne makarantar da waliyai suke ɗaukar lakca ta shirya. Kafin bayyana ta mayi a duniya an gigita, a fagen jagoranci ko ina abin ya gurɓata. Masu dangi mai ƙarfi su kaɗai kawai suka ɗan huta, ba aminci, babu tsaro da tsarin tsare haƙƙin mai wahadaniya.
Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.
Zaluncin ya yi muni ya ƙazanta sannan ya yi yawa. Sai a ƙwace ma mata kai kwa sai a ce ka zama bawa. Shugaba da ya zo da gudunmawa ɗahira kuma mai fawa. Da take zaluncin ya koya wa bayi soyayya da tarbiyya. Ya kawo gudunmawa mai yawa a fannin adalci. Shugabanci ya yi tsari ya yi kyau dalilin musulunci. Ya shimfiɗa alkhairai ɗashi ya kore zalunci. Kowa ma ya kuɓuta da irin baƙin mulkin da ake a duniya.
Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.
Ya kawo gudunmawa ta yadda ake yin mu'amala da musulmai da wanda ma ba su yin alola su yi sallah. An samu amana tun da ya toshe ƙofar matsala. Duka wannan gudunmawa ce ta wanda baya yin magana da fariya. Ya baiwa maza har mata gudunmawa mai inganci. Ba musulmai ba har kiristocin da suke kwana coci. Sun samu cikakken arzikin nan nasa rigar 'yanci. Mulki bai daidaita sai idan ɗabi'ar annaba aka kwaikwaya.
Jagora ɗaya ne wanda shi ya kawo alkhairi a duniya.